Abu biyu zan gaya matasa wanda in dai sun riƙe su, ko da za su yi kasuwanci, in dai sun riƙe wannan abu biyun, za su samu nasara abin da suke so a rayuwarsu. Na ɗaya, kar ka yi ƙyashi. Na biyu, ka riƙe gaskiya a duk inda kake. Gaskiya da amana. In dai ka riƙe wannan abubuwan guda biyu, babu inda za ka je ka sha wahala. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Ni sunana Aliyu Abdullahi, an haife ni a Yakasai B. Na yi makarantar primary a Gezawa City Primary and Secondary School, sannan kuma na yi secondary school a Kara Government School Waruri. Sannan kuma alhamdulillahi daga nan na ci gaba da karatu na, na tafi university. Na yi university a Igbinedion University Okada, wacce take a garin Edo State. To, alhamdulillahi, kasuwanci da muka fara, mun fara shi ne tun muna ƙanana. Da muna sai da 'yan kayayyaki a gida, mu ɗan saro wannan, mu saro wannan, mu yi kiwo. A hankali sai muka ɗan fara improving ɗin harkar, sai na ɗan fara zuwa kasuwa. Wannan kasuwa ita ce ta Farm Center ta Post Office ta harkar waya. To, ina da wani mai gida, shi zai zo ya ɗauke ni tun safe, in muka tafi mu dawo, wani sa'in ka je, wani sa'in ma ba ka samu komai ba za ka dawo. To, a hankali a hankali muna makaranta muna zuwa kasuwar. Yau mu je makaranta, gobe mu je kasuwa. To, a hankali a hankali a hankali har Allah ya zo aka zo na gama makaranta. Bayan na gama makaranta, sannan aka samu, na samu na ɗan ina ƴar buga buga ta dai, ka san dai ba za a rasa mutum da buga buga ba. Har na samu na ɗan samu shago na karɓa, na ɗan fara business a hankali a hankali a hankali. Tun ni kaɗai ne, muka dawo mu biyu, muka dawo mu uku, ƙannena, yanzu kusan mu huɗu ne a shagon. Alhamdulillahi, kuma da ƙasa na suke, kuma alhamdulillahi muna zama muna zaman lafiya da kowa da kowa. Alhamdulillah, duk an yi wannan abu.
To, ya sunan business, ya sunan kamfani?
Aliyu Communication. A'a, ai ni kaga kamar ni mai gida ne bai mugunta ba. In zan je makaranta, wani sa'in ma zan tafi makaranta, har kuɗi yake ɗauka yake bani. To kaga babu yadda za a yi an mini, ni ma in ce ba zan yi wani ba. Ko ba haka ba? A hankali yanzu a cikinsu, yanzu akwai wanda a nan tun yana sakandare ya fara a nan, yanzu ya gama NCE ɗinsa. Yanzu kuma in sha Allah nan da wasu ɗan lokaci ba daban wannan strike ɗin da ake ba tuni ma ya juya ya koma digiri ɗinsa. Kuma yana nan yana kasuwancinsa. Kuma kasuwancinsa bai hana shi komai ba. Tunda ka san yanda yanayin kasuwan yake, ko kana nan ko baka nan, in dai akwai waya zaka kira waya, zaka ce za a abu kaza, abu kaza, customer zai zo har inda kake, in yana da abun ya siyan ma ko da baka nan. Tunda kaga yanzu an riga an yi zaman modern world, transfer ake yi da wayansu abubuwan, sai a biya ma, eh ya ma, ko kuma kamar yanzu misali ta WhatsApp. Yanzu ni yanzu kan misali ne, ina yawan sayar da waya ta WhatsApp. Maybe zan yi advert, zan sa a WhatsApp in ce akwai abu kaza, ina da abu kaza, ina da abu kaza, ina da abu kaza. Sai ga cikin ikon Allah wannan ta cikin WhatsApp ɗin da na yi talla, wani zai ce wannan abun nawa ne, bai gani ba. In ya ce min a kaza, abu kaza ake sayar da shi, sai in ce to shikenan ba matsala, ga kuɗinsa. Zai ce a bari na tura ma kuɗi. Akwai yanzu, for example, bari na baka wani misali. Yanzu akwai waɗanda muke business da su for the whole Nigeria, Abuja, ina, akwai wanda muke business da shi kusan yau shekara 2 ban taɓa ganin sa ba. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kuma akwai wani abu da nake so in faɗa maka, wani abu guda ɗaya. Ka ga yau shekara ta nawa da makaranta, yau shekara ta kusan 6 zan ce ko 5 da gama university. Amma har yanzu ban lura na ce wai sai na yi aikin gwamnati ba, ko kuma a'a sai na nemo wani aiki, ko kuma na ce a'a. At least ko ya kake ɗan zuwa kasuwa, ko ya kake zuwa kake kasuwanci, ko naira 5 kake samu, ka yi ƙoƙari ka yi economizing ɗin wannan naira 5 ɗin. Akwai lokacin da za ka samu naira 10 ko naira 20. Eh, at least Aliyu Communication an buɗe shi 2016 December. Aka buɗe shi 2016, kaga aƙalla ƙasar da bai zama da kusan shekara 6.
Da buɗe shago. Gaskiya in na ce maka zan dinga gaya maka nasarorin da na ci suna da yawa. Sai dai kawai in ce alhamdulillah, saboda in na fara gaya ma yanzu za mu iya kwana ina gaya ma nasara. Eh to, alhamdulillah. Yanzu at least ka san mu matasan mu na yanzu, ban ce kowa ba, amma more than a cikin 100% kusan 60% suna da wata zuciya a cikin, suna da wani hali a cikin zuciyarsu. Ni ba zan yi aiki, ni ba zan yi sana'a ba. Ai in nayi wannan sana'a is disgrace, ko kuma in nayi wannan sana'ar ya za in ɗauki wannan sana'ar, nawa ake bani? Maybe naira 100 za a ban. A yanzu ka misali, yanzu bari baka misali da ni. Sanda nake kasuwanci, sanda na fara kasuwancin nan, akwai har kyara ta an yi. Har kyara ta ana cewa ɗan jagwal, wannan ya ce min ɗan jagwal, wannan ya ce min kaza, wannan ya ce min kaza. Ba abin da ba a gaya mani.
Wannan yana cikin ƙalubalen da
Eh, ba abin da ba a gaya min. Sannan kuma yanzu abu biyu zan gaya matasa wanda in dai sun riƙe su, ko da za su yi kasuwanci, in dai sun riƙe wannan abu biyun, za su samu nasara abin da suke so a rayuwarsu. Na ɗaya, kar ka yi ƙyashi. In the first place, kar ka yi ƙyashi. Kar ka ga wani yana samun wani abu a kasuwancin da kake yi, ka ce kai me isa baka samu wannan abun ba, baka san yadda aka yi sha wahala ya samu wannan abun ba. Na biyu, ka riƙe gaskiya a duk inda kake. Gaskiya da amana. In dai ka riƙe wannan abubuwan guda biyu, babu inda za ka je ka sha wahala. Sannan kuma yanzu akwai abokai, yanzu ba mun ai akwai mutane da yawa da muka taso da su tare. Za a ga wani ya ce ai ni shi ni layin boko zan bi, a wannan ce ni layin kasuwa zan bi. Wa yanzu kai akan kanka yanzu akwai abubuwa da akwai wani challenges da kake challenge. Yanzu sanda kana makaranta wani zai ɗauka ka zai ce wannan mahaukaci ne, bai san ma me yake yi ba. Kuma makaranta ba tana da determining ba dole sai ka yi aikin gwamnati ba ne ba. Akwai experience da ake samu na aiki waɗanda yanzu misali yanzu akwai exposure da ina da ita, maybe maƙoci na bai da wannan exposure saboda me na je makaranta. Amma me zuwa makaranta da na bai hana na ce ba zan zo in kasuwanci ba, zuwa zan yi in tafi in je in dinga yawo takarduna office office, in je wannan office in ce a taimaka min da aiki, in je wannan office ake kama. A'a, kullum challenge ɗina guda ɗaya ne: ta yaya za a yi naira 5 ɗina ta zama naira 10? A kullum abin da nake tunani kenan. Gaskiya zan haƙura da aikin gwamnati nan ci gaba da kasuwanci na, saboda wannan 100,000 da kake magana ko 150,000 za ka iya samun ta a rana ɗaya ba tare da ka shawo ka je ka zauna 24 hours ko kuma in ce maka almost 12 hours kana aiki da gwamnati. Ka zo ka sha wahala ka karɓa, maybe a wannan 150,000 da baka a wannan watan akwai lissafe lissafe, maybe zan wa ƙanwata wani abu, zan wa wana wani abu, zan sai abu kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai gaba ɗaya wannan kuɗin gaba ɗaya a cikin wata rayuwa kake sata wacce maybe kai akan kanka ba za ka amfana kanka da komai ba. Eh, za ka same ni ina da nan, akwai number waya ta, sannan kuma akwai shago na. Za ka same ni a number 6 Fansamu F Farm Center, Mrs. Aira Mustapha Road. Sannan akwai number waya ta, sannan akwai shafi na na Facebook, Aliyu iPhones Gallery, sannan akwai shafi na na Twitter, Aliyu iPhones Gallery, sannan akwai shafi na na Instagram, Aliyu iPhones Gallery. Wannan su ne manhajar da nake da su waɗanda nake tallata kasuwanci a ta wannan ɓangaren. Duk inda ka shiga, inda kai wannan searching ɗin Aliyu iPhones Gallery, za ka gani, za ka ga manhaja ta, za ka ga location ɗina, sannan kuma za ka ga irin kayayyakin da muke siyarwa. Eh, gaskiya zan ja kunne ga matasa zuwa abu ɗaya zuwa biyu. Kar ka ce sai an yi ma. Ko yaya sana'a take, ka tashi ka nema. Ko ya take. Ko da in ka je ba za ka samu komai ba, ka je yau, ka je gobe ba ka samu ba, jibi za ka samu. In dai za ka yi, to Ubangiji zai taimake ka akan komai. Kar ka ce sai ka zari da aikin gwamnati, ka ce gwamnati, a'a, ni gwamnati ta ban aiki sannan zan samu abin da nake so, a'a, sai na shiga gwamnati zan yi kuɗi. Kar ka lura da wannan abin. Yanzu bari na baka misali da manyan ma'aikatan gwamnatinmu. Yanzu mostly ma'aikatan gwamnatinmu in ka je ka duba suna business. Wani za ka ga za ka iya samun suna business sama da guda 50. Amma me ba shi ke control ɗin kayansa ba, maybe wa'yansu ne suke mai, wannan ya mai, wannan ya mai, wannan ya mai, wannan ya mai. Za ka ga akwai yanzu kuma mun samu wani improvement. Yanzu ko ɗaukan aiki ake, in aka ɗauke ka aiki, za ka ga da wuya za ka ɗauki wanda irin jobless, wanda ba abin da yake yi. Za ka ga ko yaya ne, maybe wani za ka ga yana sana'ar ɗinki, za ka ga wani a'a yana ɗan zuwa kasuwa, maybe kwari nake zuwa, a wata kasuwa nake zuwa, a'a kanikanci nake yi, a'a tela ne ni, To wannan dole sai ka samu wani ɗan abu da za ga wani matashi yana yi kafin ya samu wannan aikin. To wani ka san akwai ayyukan da ga maybe za su ɗauke maka lokacinka, baka da lokacin kasuwanci ko wani abu. Amma kuma wanda za ka ga ko da za ka je aikin akwai wani limit, maybe za ka tashi ƙarfe 4. Wani in ya tashi ƙarfe 4 nan kake tunanin wani gurin yake zuwa, a'a, wani in ya tashi ƙarfe 4 kasuwa yake zuwa.